Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ta cece-kuce game da ƙin ɗaukan ɗan wasa Roberto Firmino a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da su fafata wa ƙasar Brazil gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, inda aka zaɓi 'yan wasanni irin su 'yan wasanni su Richarlison da kuma ɗan wasa Gabriel Jesus na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai dai ba zaɓi ɗan wasa Roberto Firmino a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasannin da za su fafata gasar cin kofin duniya ba. Ɗan wasan dai bayan zaɓen 'yan wasannin ya fito ya baranta kansa, inda ya bayyana yana goyon bayan ƙasarsa ta Brazil, a nan aka haife shi kuma ya fafata gasar cin kofin duniya a shekarar 2018 da aka fafata a ƙasar Rasha. Sai dai ana ganin ɗan wasan ya cancanta a cikin ɗaya daga cikin 'yan wasanni, saboda har yanzu babu ɗan wasan gaba da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da ya fi shi zara ƙwallaye, inda ɗan wasan a daren jiya ma ya samu nasarar zara ƙwallo guda a fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ɗan wasan ya samu nasarar zara. Hukumar da take shirya gasar Firimiya ta ƙasar Ingila ta zaɓi ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle Miguel Almiron a matsayin ɗan wasan watan Oktoba wanda ya fi kowa taka rawar gani a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Dan wasan dai ya samu nasarar zura ƙwallo guda shida ne a fafatawar da a watan da ya gabata, inda ɗan wasan ya samu nasarar taimakawa aka zura ƙwallo guda biyu. Dan wasan dai yana haskaka musamman a wannan kaka a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Newcastle, wanda suke taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafan take ci gaba da samun nasarori. Ƙungiyar ƙwallon kafan ta Newcastle dai ta lashe wannan kyauta tare da mai horarwar ƙungiyar ƙwallon kafan wato Eddie Howe a matsayin gwarzon mai horarwa na watan Oktoban da ya gabata. Dan wasan dai kana ya lashe gwarzon dan wasan da ya zara ƙwallo mafi kyawu a watan Oktoban da ya gabata. Almiron dai a jiya ma ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon kafan wajen samun nasara akan Chelsea, inda ya taimaka wa dan wasan. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay ya tabbatar da ɗan wasa Darwin Nunez da shi da ɗan wasa Luis Suarez zai dinga haɗawa a mataki na gaba wajen zira ƙwallo, inda ya bayyana zai koma salon 'yan wasanni guda huɗu a baya, sai 'yan wasanni guda huɗu a tsakiya, 'yan wasanni biyu a gaba, wato 4-4-2, inda yake ganin dan wasan zai iya buga wannan gurbi da yake sa rai. Yana ganin zai iya ajiye dan wasa Edinson Cavani domin ya amfani da ɗan wasa Darwin Nunez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, saboda irin matakin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shi ma yake haɗa wannan dan wasa a mataki na biyu huɗu guda biyu, sai kuma ɗan wasa guda biyu a gaba. Dan wasan ma ya samu nasarar zara ƙwallo a wannan sati a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, shi yasa mai horarwar ya. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Dan wasan dai baya samun lokaci wajen fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Joao Felix, shi yasa dan wasan yake ganin zai bar ƙungiyar domin ya samu wata ƙungiyar da zai ringa fafata wasa mako bayan mako. Sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ya kira wannan dan wasa a maimakon ya kira dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers wato Guedes, duk da ɗan wasan Guedes ya fi wannan ɗan wasa samun lokacin fafata wasa a wannan ƙungiyar ƙwallon kafan tasu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester tana ganin za ta miƙa tayinta na farko domin cefano wannan ɗan wasa na Atletico. Likitocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun tabbatar da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafan Alphonso Davies ya warware daga raunin da ya samu, inda aka tabbatar da ɗan wasan zai fafata gasar cin kofin duniya lafiya lau. Ɗan wasan ma dai a yammacin yau ƙasar tasa ta ƙasar Canada ta fitar da jadawalin 'yan wasannin da za su fafata gasar cin kofin duniya, kuma ɗan wasan ya jagoranci wannan ƙungiyar ƙwallon kafan. Dan wasan dai a karo na farko zai fafata gasar cin kofin duniya. Dan wasan ya yi farin ciki da samun wannan nasara da ya ta fafasa gasar cin kofin duniya da zai yi a karo na farko a rayuwarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada dai tun shekarar 1998 ƙungiyar ƙwallon ƙafan da bata samu nasarar fafata gasar cin kofin duniya ba, sai dai a wannan karo na farko dan wasan dai sun samu nasarar yin kwalifayin wajen fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar tasa ta ƙasar Canada. Dan wasan dai ya tabbatar da za su yi duk mai yiwuwa wajen taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta ƙasar Canada wajen fitowa daga rukuni-rukuni na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da za su fafata mataki na gaba domin fafata a gasar cin kofin duniya a nan gaba. An sauya dan wasa Granit Xhaka a fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daren jiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Sai dai ana ganin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland ɗin ɗan wasan ba lalle ne ya samu nasarar fafata wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland ba saboda raunin da ya samu. An canja wannan ɗan wasa ne da ɗan wasa Fabio Vieira a daren jiya da suka fafata wasa da ƙungiyar ta Wolverhampton Wanderers a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Sai dai Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun tabbatar da wannan rauni da wannan ɗan wasa ba wani rauni ne ya samu ba, inda suke sa rai ɗan wasan zai fafata gasar cin kofin duniya lafiya lau da ƙungiyar ƙwallon kafan tasa ta ƙasar Switzerland a matsayinsa na jagora. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da ɗan wasa Donny van de Beek ba za su sayar da shi ba. Wasu rahotanni a kwanakin baya suna fita ne inda ake ta zargin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester za su iya sayar da wannan ɗan wasa domin ɗan wasan baya samun fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ko kuma ɗan wasan baya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan gudunmawa. Sai dai mai horarwar ya tabbatar da za su ba wannan dan wasa dama domin yi ƙoƙarin laluba wajensa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ya zama namba ɗaya. A nan ma Erik ten Hag ya tabbatar da a watan Janairu za su sa dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafan, wato kaftin Harry Maguire, a kasuwa. Erik ten Hag ya tabbatar da duk ƙungiyar ƙwallon kafan da ta kawo ta yi mai kyau a ƙungiyar ƙwallon kafan za su sayo da wannan dan wasa Harry Maguire. Ana ganin dan wasan mai horarwar ya cire rai da wannan dan wasa tun bayan zuwansa ƙungiyar ƙwallon kafan yake ta bayyana dan wasa Harry Maguire yana daga cikin tsare-tsarensa na ƙungiyar ƙwallon kafan. Sai dai a ranar da ta gabata, ranar Asabar ɗin da ta gabata, mai horarwar ya tabbatar da za su sayar da ɗan wasa Harry Maguire idan dai suka samu tayin da ya kamata, inda suka bayyana ɗan wasan a yanzu baya cikin tsare-tsaren ƙungiyar ƙwallon kafan tasu. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Ivan Toney, ɗan asalin ƙasar Ingila, na ci gaba da haskaka a gasar Firimiya, musamman a wannan kaka. Dan wasan dai a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ya samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda suka samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City da ci 2-1. Dan wasan da shi ya samu nasarar zuka ƙwallaye duka guda biyu. Sai dai ana ta cece kuce game da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate da bai kira wannan dan wasa a cikin jerin 'yan wasannin da za su fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar ba, inda ake ganin dan wasan a yanzu ya fi kowane dan wasa an ka cire dan wasa Harry Kane samun nasarorin zara ƙwallo a wannan ƙungiyar ƙwallon kafan tasu, musamman a wannan kaka da dan wasan yake haskaka a gasar ta Premier. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Jordi Alba ya tabbatar da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai ajiye takalminsa jim kaɗan ne bayan faɗin ɗan wasan a cikin jerin 'yan wasannin da su fafata gasar cin kofin duniya da ƙasar Sifaniya. Dan wasan ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata tuntuɓe shi wajen rage albashin shi ba, inda dan wasan ya bayyana idan dai har ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona ta tuntuɓe shi domin ya rage albashi, a shirye yake domin ya rage saboda farin cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Jordi Alba dai ya ƙara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana mataki mai kyau, inda aka tambaye shi game da ƙasar Sifaniya, inda ɗan wasan ya bayyana suna sa ran lashe gasar cin kofin duniya. An hango ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya fara ɗaukan horo da ƙasarsa ta ƙasar Uruguay a yammacin yau. Dan wasa Ronald Araujo dai ya samu rauni ne a ƙasarsa ta ƙasar Uruguay, inda aka tabbatar da an hango ɗan wasan ya fara ɗaukan horo. An cimma yarjejeniya da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da likitocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay akan ɗan wasan zai fafata gasar cin kofin duniya. Sai dai an tabbatar da ɗan wasan fa ba zai fara fafata gasar cin kofin duniyan ba har sai ƙasar tasa ta ƙasar Uruguay ta fito a wato a mataki na 16, wato ƙungiyar wato round 16 a turance. Dan wasan zai fara fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay. Idan ma ƙungiyar bata kamaci dan wasan ya fara fafata wasa ba, to za su bar wannan dan wasa ya ci gaba da warwarewa domin samun lafiya a ƙungiyar ƙwallon kafan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay ta samu nasarori a gasar cin kofin duniya. Robert Lewandowski ya karɓi katinsa na kora a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a fafata wasan da suka yi a tsakiyar makon da ya gabata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Robert Lewandowski dai an sallame shi ne a fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da jan kati, inda hukumar gasar La Liga ta tabbatar da ɗan wasan Lewandowski za ta hora shi ba zai fafata wasanni guda uku nan gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Daga cikin wasannin da ɗan wasan ba zai fafata ba har daga wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, Atletico Madrid, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, ɗan wasa Lewandowski ba zai fafata ba saboda rashin ɗa'a. Da dama ana ganin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya bai kyauta wajen kiran ɗan wasa Ansu Fati a gasar cin kofin duniya ba. Ansu Fati dai baya samun lokaci wajen fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman a wannan kaka. Sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya Luis Enrique ya kira wannan ɗan wasa a cikin 'yan wasanni 26 za su fafata gasar cin kofin duniya. Ana ganin ɗan wasan san bai cancanci da kiran wannan mai horarwa ba, sai dai mai horarwa ya tabbatar da yana sa rai a gun wannan dan wasa, shi isa ya kira shi a gasar cin kofin duniya.
Kuma yana fatan ɗan wasan ba zai watsa masa ƙasa a ido ba wajen bawa ƙasar tasu ta ƙasar Sifaniya gudunmawa 100%.